Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci watakan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari, musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya, musamman wajen yawon kamfen, kuma ina ya yaɗa manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyyar ta yi ta NNPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa, domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ita ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai ko ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraron, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci watakan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari, musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya, musamman wajen yawon kamfen, kuma ina ya yaɗa manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyyar ta yi ta NNPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa, domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ita ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai ko ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraron, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu.
To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci wa kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya, musamman wajen yawon kamfen, kuma ina ya yaɗa manufar shi sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyya ta yi ta NPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa, domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ita ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya ko mu ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraron, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin aika. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci wa kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa da kan mulkin Najeriya shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya, musamman wajen yawon kamfen, kuma ina ya yaɗa manufar shi sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyya ta yi ta NPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa, domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ita ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya ko mu ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraron, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin aika. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan Wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci watakan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa daga mulkin Najeriya, shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari, musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya, musamman wajen yawon kamfen, kuma inda ya yaɗa manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyyar ta NPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa, domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ya taka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai ko ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraron, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci watakan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa daga mulkin Najeriya, shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari, musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya, musamman wajen yawon kamfen, kuma inda ya yaɗa manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi, musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyyar ta NPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa, domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ya taka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya mai ko ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wanda ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraron, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana share ɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking, domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihan aika iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci watakan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa daga mulkin Najeriya, shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba.
Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya musamman wajen yawon kamfen, kuma inda ya yaɗa manufar sosai wajen ganin ya tallafa wa mutane waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi musamman na ɓangaren karatu. To za mu iya cewa Kwankwaso ya yi matuƙar ƙoƙari ta yadda wannan jam'iyyar ta yi ta NNPP ta yi matuƙar ƙoƙari, kuma tabbas mutane da dama su kansu an yaba masa domin kuwa ya yi taka rawar gani sosai wanda ba kowane ɗan siyasa ne ya taka ba. Za mu iya cewa 'yan jam'iyya ko mu ce 'yan majalisa gaba ɗaya babu wannan ya kawo ƙuri'a da wannan ba ta kan ya kawo da Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ya yi matuƙar ƙoƙari kuma ya cancanci a yaba masa a jinjina masa. Fatan dai idan kana bibiyar wannan fitaccen channel ɗin ta mai albarka mai suna Islamic Channel TV, za ka ci gaba da yi mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka wacce take kawo muku dukkan wasu labarai na duniya. To dai idan kana sauraro, kana bibiyar mu a daidai wannan lokaci kuma kana sauraron mu, zan so da kai mana shaɗin bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na domin ka tabbatar da cewa kana bibiyar channel ɗin kuma kana bibiyar dukkan wasu fasihin aika iri daban-daban. Muna ƙara muku godiya wajen yi mana share da commenting da liking domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin ayyuka. Idan muka duba da Kwankwaso, tabbas ya cancanci a yaba masa kuma a bashi dukkan wani yabo da award, domin kuwa tabbas ina ɗaya daga cikin manya kuma jajirtattu wanda suke taka rawar gani sosai a faɗin Najeriya. Na fata dai masu da kuma share ɗin bidiyon nan zuwa group ɗinku na WhatsApp da domin hakan ne ke ƙara tabbatar da cewa kuna bibiyar wannan channel ɗin kuma kuna sauraron dukkan wasu fasihin ayyuka iri daban-daban. Rahoton ƙarfe 7 na safe, na tabbata da cewa kuna bibiye da mu. To kamar dai yadda kuka ji sabon labarai iri daban-daban wanda suke faruwa a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Biyo mu a cikin wannan labari da muka zo muku da shi akan abubuwan da danganci wa kan siyasar yau. To yau bas ana ta tunanin cewa Kwankwaso zai iya ɗaukewa da kan mulkin Najeriya, shi da kuma a karan nan tabbas bai yi nasarar ɗauke mulkin ba. Ta yadda wata jarida ta wallafa cewa Kwankwaso ya matuƙar ƙoƙari musamman kuma ya kafa babban tarihi a arewacin Najeriya. Domin kuwa ba kowanne ne ya kawo irin wannan ƙuri'u da ya kawo ba a cikin jihohi wannan aka gabatar da su. Na tabbata da cewa idan kuna bibiye da kowane lokaci kuma kuna bibiye da channel mai albarka, to za ta ce kawo muku ingantaccen labarai wannan ya shafi wannan fitacce kuma jarumi wanda ya taka rawar gani sosai. Duba da Kwankwaso yake ƙoƙari sosai a cikin faɗin Najeriya musamman wajen yawon.